أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna nawa ga wata? Yau muna 16 ga watan Muharram, wata na farko cikin watannin Musulunci, hijira na shekara 1447, wanda ya yi daidai da 11 ga watan bakwai na shekara ta 2025 a shekarun Girgori. Karatunmu na yau shine karatu mai namba na 494 a cikin wannan littafi Aljami'u Sahihul Musnad min Ahadisi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa sunanihi wa ayyamihi, wallafar Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari al-Ju'fi maulahum rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a wa askanahu Allah fasiha jannatihi. Bayan haka, ina ba ku haƙuri, ba kamar yadda aka saba ba, an ɗauki ɗan tsawon lokaci bayan sallah ba a dawo ba. Wannan saboda ɗan laruri da ya faru da ni, wanda kuma muna fatan insha Allahu ya riga ya kau. Idan ba a manta ba, mun kwana cikin wani dogon hadisi ne wanda na ce muku kusan shine hadisi mafi tsawo a cikin wani littafi na Imam Bukhari, Aljami'u Sahih. Mun yi sati 2 duka ba mu kai ƙarshensa ba. In ba ku manta ba, hadisin nan da ke magana akan sulhun Hudaybiya, ko cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito bayan ya yi mafarkin gashi yana zagaye ɗakin Allah, ya nufi garin Makka shi da sahabbai. Da ya yi dab da garin Makka, labari ya cimma Ƙuraishawa, suka aiko wata runduna ƙarƙashin Khalid ibn Walid. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya samu labari ya kauce musu, suka gamu a wani gurin da ake kiransa Al-Ghamim. Ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya canja hanya, har taguwar manzon Allah ta durƙusa da kanta. Suka ce ta gajiya. Manzon Allah ce ba gajiyawa ta yi ba, ba halinta ba ne ba, haka aka umarce ta. Mun ji labarin bayan su manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yada zango a wannan guri, sai Budail ibn Warqa al-Khuzai, wanda yake mutum ne mai ƙaunar manzon Allah duk da bai musulunta ba, ya zo ya tinkari manzon Allah, ya ce masa, wannan yanayin da kake ciki, ka san halin da Ƙuraishawa suke ciki kuwa? Sun yi gangami. Manzon Allah ya faɗa masa cewa shi ba ya zo don niyyar yaƙi ba ne ba, kuma duk wata dama da aka ba shi a shirye yake ya mutunta abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya mutunta, ba zai farwa garin Makka da yaƙi ba. Wannan mutumin ya je ya ba su labarin abin da suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ƙarshe suka turo Mas'ud al-Thaqafi ko shi ma da ya zo suka tattauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gwada masa cewa baya tafi da wani abu na cutarwa, har abin da ya faru tsakanin su da Sayyidina Abubakar da Mughira ɗan Shuba, yanda ya jinjina ma Sayyidina Abubakar ya gorantawa Mughira ɗan Shuba, har muka zo kan labarin cewa shi ma bayan ya koma sai wani mutumi mai suna Mikraz shi ma ya ce zai taho don ya gana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun tsaya a wannan gurin ne shi ma ya zo don su tattauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Mikraz ibn Hafs. Ana cikin wannan yanayi ne ba su ma fara tattaunawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, sai su kuma suka sake turowa wani mutumi, domin wancan dama shi ya zaɓa cewa zai taho da kansa. Suna cikin haka sai muka tsaya. Fa bainama huwa yukallimuhu idh ja'ahu Suhail ibn Amr. Wannan mutumi Mikrazu ibn Hafsin yana ƙoƙarin yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama magana, sai ga Suhail ibn Amr ya zo. Qala Ma'mar ibn Rashid as-San'ani ya ce fa akhbarani Ayyub an Ikrima. Ayyuba ibn Tamim as-Sakhtiyani ya bani wani labari daga Ikrima, domin idan kuka lura dama wannan hadisin ya zo ta hanyar Ma'amar ibn Rashid as-San'ani ne daga Imam Zuhri, daga Urwa ibn Zubair, daga Miswar ibn Makhrama da Marwan, zuwa ga sahabban da wannan abin ya faru da su. To sai ce amma a wani isnadin da ba asalin isnadin da muka ambata a baya ba, akwai ɗan ƙarin wani bayani a ciki. Ya zo cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hangi Suhail ibn Amr, sai manzon Allah ce laqad sahala lakum min amrikum, insha Allahu al'amarinku yanzu zai sauƙi. Kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gwada cewa za a daidaita da wannan mutumi na ƙarshe ne. Har malamai suka ce tafa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama min ismihi, manzon Allah ya yi fatan alheri daga sunan mutumin, tunda daga sauƙi ne mai ɗan sauƙi, sai manzon Allah ce mai yiwuwa daga sunansa yana tafe da abin da yake ɗan wato sassautawa a cikin lamarinsa. Qala Ma'maru, yanzu Imam al-Bukhari ya dawo da mu asalin isnadinsa da muka fara ji na rawaitan wannan hadisi. Qala az-Zuhri fi hadisihi faja'ala Suhayl ibn Amr, sai Suhail ibn Amr ya faja'a Suhail ibn Amr, sai ga Suhail ibn Amr ya zo. Abinda yasa ya koma ya ambata mana wancan isnadi, saboda a wannan isnadin babu wancan zancen cewa ga Sahal ya zo kuma al'amarin ku zai yi sauƙi. Faƙala, shi da ya zo sai ce to shi ya zo ne da saƙo daga Ƙuraishawa a matsayin wakili, ba wai shi ya yi gaban kansa kamar yadda waɗancan su suka ce za su zo su gana da manzon Allah ba. Shi haɗuwa aka yi aka turo shi, an turo shi ne saboda su rubuta yarjejeniya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faƙala sai ce hati uktub bainana wa bainakum kitaban, ka kawo a rubuta yarjejeniya tsakaninmu da ku. Fada annabiyu sallallahu alaihi wasallam alkatiba, sai manzon Allah ya kira marubuci a cikin sahabbai wanda zai rubuta a maimakon kowa da kowa. Ya zo a wasu ruwayoyi cewa wanda manzon Allah ya kirawo shine Ali ibn Abi Talib. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce uktub Bismillahir rahmanir rahim, a rubuta a farko Bismillahir rahmanir rahim, wanda ke gwada maka cewa duk wani abun da za a rubuta in dai na musulmai ne ya kamata a ce su fara da bismillah, domin duk littattafan musulunci da wahala ka ga wani littafin da wani malami ya rubuta ba tare da ya fara da bismillah ba.
Kuma mun ga rubuce-rubucen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah yana fara rubutunsa da bismillah. Abin da ya aike wa Kisra, sarkin Farisa, Kaisaru, sarkin Rom, da Heraklu, da abin da ya aike wa Najashi. Kai annabin Allah, Annabi Sulaiman, shi ma da zai aiko saƙo zuwa ga Malikatu Saba, ce innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Qala Suhailu: amma ar-rahmanu fa wallahi ma adri ma huwa. Yace eh, na san akwai Allahu, akwai Allah, kuma abinda muka saba rubutawa a dai jahiliyarmu muka rubuta bismikallahumma, amma ka kawo sunan wani wai Arrahmanu Arrahim, wannan ban san shi ba, saboda haka ba zan yadda a rubuta abin da ba mu sani ba. Ya ce walakin uktub bismika Allahumma, in dai kana so a yi wannan yarjejeniya sai dai a fara da bismika Allahumma. To ai ko haka ne mu ba wata matsala ko, tunda Allahumma ma'anarsa a larabci ya Allah, kama kunta taktubu, kamar yadda kai ma a da da kake cikin mu gabanin ka zo ka zamto wani abu na daban, wai ya zamto annabin, haka ke rubutawa. Qala almuslimuna, sai sauran musulmai sahabban manzon Allah ba za su so a yi wa manzon Allah irin wannan kutse da rashin kunya a gabansu ba, suka ce wallahi la naktubuha illa Bismillahir rahmanir rahim. Mun rantse da Allah ba za a rubuta Bismillahir rahmanir rahim ba. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce uktub bismika Allahumma, kukan ai magoya baya ne, ni ne annabinku, ni ne wanda yake jagoranku, abin da yake so din a rubuta bismika Allahumma. Thumma qala Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ci gaba da cewa bayan an rubuta bismika Allahumma, hadha ma qada alaihi Muhammadun Rasulullahi, wannan shine abin da Muhammadu manzan Allah suka yi yarjejeniya a kansa. Faƙala Suhail, sai Suhail, wai wannan shine fa mai ɗan sauƙi-sauƙin ra'ayi, sai ce wallahi lau kunna na'lamu annaka rasulullahi ma sadadnaka anil baiti wala qatalnaka. Ai da mun san kai annabi ne mun yadda, da ba mu hana ka ƙarisawa zuwa a ɗakin Allah ka je ka yi ɗawafi ba, ai da ma ba mu yaƙe ka ba. Walakin uktub Muhammadu bin Abdullahi, in dai kana so a yi wannan yarjejeniya sai dai a rubuta Muhammadu bin Abdullahi. A riwayan Imamu Ahmad, Sayyidina Ali ce shi wallahi ba zai rubuta ba sai dai Muhammadu Rasulullahi. Manzon Allah ya ce a gwada masa ina ne ba sa so ɗin, aka ce gurin Rasulullahi, ya sa hannu ya share, ya ce a rubuta Muhammadu ɗan Abdullahi. Ai ko ma dai yaya ne shi ɗin dai ne dai shi ne Muhammadu ɗan Abdullahi. Qala nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ce wallahi inni la rasulullahi wa in kadhabtumuni, ni dai na rantse da Allah manzon Allah ne, ko da kun ƙaryata ni, ƙaryatawarku ba za ta hana ni in zamto manzon Allah ba. Uktub Muhammadu bin Abdullah, a rubuta ɗin, a rubuta Muhammadu ɗan Abdullahi. Qala az-Zuhri, Imam az-Zuhri yace wa dhalika liqawlihi la yas'aluni khuttatan yu'adhimuna fiha hurumatillahi illa a'taytuhum iyyaha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yadda an yi wannan yarjejeniya ne saboda cewa in dai wato dan wani abu ne Matuƙar abin da za a yi yarjejeniya a kayi cikinsa akwai girmama iyakar Allah, babu ƙetare iyakar Allah akan wannan yarjejeniya, in dai dan wani abu ne na ƙashin kai, shi zai haƙura za a yi ɗin. Faƙalar lahun nabiyu sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke cewa, to sharaɗin farko abin da nake so mu yarjejeniya, ala an tukhallu bainana wa bainal baiti fanatufa bihi, ku ƙyale mu mu je mai zagaye wannan ɗaki mu yi ɗawafi, don kun ga shirinmu shirin wanda suka fito ne don su yi umra. Faƙala Suhailun, sai Suhailu ya ce, wallahi la ta tahaddasu al'arabu anna ukhidna bughtatan. Ya ce wannan dai ba za mu yadda da shi ba, don idan muka yadda ka je kai wannan ɗawafi, kai wannan umra taka da ka fito ba tare da amincewarmu ba, ha kawai ka zo mana ba zato ba tsammani, to ƙarshe Larabawan duniya za su dinga magana a kanmu, a ce ai wato mun yi haka ne bisa tirsasawa, kafi ƙarfinmu ne, bayan da muka iya da kai ne, mun ga uwar bari ne. Walakin zalika min al'amil muqbili, in kana so ku yi to mun yadda, amma a yi a shekara mai zuwa. Fakataba, sai Sayyidina Aliyu ya rubuta, manzo Allah ce rubuta hakan nan, hakan ma na yadda. Faqala Suhailu, sai Suhailu ya ce, wa ala alla ya atika minna rajulun wa in kana ala dinika illa radattahu ilaina. Yarjejeniya ta biyu, ka yadda cewa in wani daga cikinmu ya ce ya yi imani da kai, ya ƙaurato daga cikinmu ya koma zuwa gurinka, to ka dawo mana da shi. Qala muslimuna, sai musulmai suka ce, subhanallah, subhanallah, tsarki ya tabbata wa Allah. Domin idan suka ga abin da ya ba su mamaki sai su ce subhanallah, kaifa yuraddu ila al-mushrikina wa qad jaa musliman, yaya za a yi a ce a mai da shi gurin mushrikai bayan ya zo yana musulmi? Fa bainama hum kadhalika, ana cikin wannan ƙaƙaƙaƙa, ana ƙoƙara cikin wannan wato dawurori, ana cikin wannan zance, ba a ƙarisa yarjejeniya ta gaba ba. Idh dakhala Abu Jandal ibn Suhail ibn Amr, sai ga Abu Jandal, ɗan wannan mutumin da ake yarjejeniya da shi, ɗaga Suhail ibn Amr, ya zo yarsufu fi quyudihi, ya zo yana wato tafiya da ƙyar a cikin wato sasarin da aka ɗaure masa ƙafarsa da shi, aka ɗaure masa hannunsa da shi, amma a haka ya siɗaɗo, ya san ta yanda ya fito har ya zo inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa qad kharaja min asfali Makkata hatta rama bi nafsihi baina adhhuril muslimina. Ya siɗaɗo ne ta wani ɓangaren garin Makka, ta inda hankali baya kaiwa zuwa gare shi, can ta ƙasan garin, har ya zo ya kawo kansa gurin musulmai. Faƙala Suhailun, sai Suhailu ya ce, hadha ya Muhammadu awwalu ma uqadika alaihi an taruddahu ilayya. Yawa, wannan shine na farko wanda nake so ka gwada min, wato kana kan wannan yarjejeniya, a fara da kan wannan da ya zo yanzu dole ya koma. Faƙalar nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce, inna lam naqdi kitaba ba'adu. Bawan Allah, ai har zuwa yanzu ba mu kammala rubuta wannan yarjejeniya ba. Kala, sai ce, fa wallahi idan lam usalihka ala shay'in abada. In dai baka yarda da wannan sharɗin ba, ba wata magana sulhu, sai koma sai ma gaba ɗaya abin da muka yi ya rushe. Kala nabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya lallashe shi ya ce, fa ajisu li, to wannan dai kan ka bani wannan damar.
Ɗan wannan kan dai bawan Allah, ka ɗan wato kau da kai a kansa man, ka ba ni dama sama. Kala, sai ce, ma ana bi mujizihi laka, ni dai ina nan akan matsayata, ba zan baka wannan daman ba. Kala, sai manzon Allah sallallahu alaihi ce, bala faf'al, bawan Allah, ina nan dai akan wannan zance, ka ɗan yi min wannan ma. Kala, sai ce, ma ana bi fa'ilin, ba zan maka ba wannan, dole ka fara maida mana shi. Kala Mikrazun, shi wannan Mikraz ibn Hafs, wanda in ba ku manta ba lokacin da aka ambace shi an ce wa kana rajulun mai fajir, mutum ne wanda yake mutumin banza, an san shi marar kirki ne. Amma dole a wannan gurin sai ya zamto cewa ɗan tausayi ya kama shi, sai ya ce, bala qad ajaznahu laka. Ya ce a'a, in dai wannan ne mun baka damarsa, kamar ya fi Suhailin ma sauƙi akan wannan abun. Amma Suhaili ya tubure, ya ƙi yadda. Duk da wannan abun da wannan ya faɗa, haka ya koma da wannan mutumin zuwa garin Makka. Kala Abu Jandal, sai Abu Jandal, shi wanda ya kawo kansa a cikin wannan takunkumi da sasar, ya ce, ai ma'asharal muslimin, ya ku taron musulmai, uraddu ilal mushrikina wa qad ji'tu muslima, yanzu za ku mai da ni gurin mushrikai bayan na zo muku ina musulmi. Ala tarawna ma qad laqit, ba kwa ganin abin da ya same ni? Wa kana qad udhiba azaban shadidan fillah, wato an azabtar da shi dama azaba mai tsanani dan ya kama hanyar Allah. Qala fa qala Umar bin Khattab, sai Umar dan Khattab ya tinkari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ataitu nabiyallahi sallallahu alaihi wasallama fa qult, nazo gurin manzon Allah nace, ya manzon Allah, alasta nabiyallahi haqqan, shin kai ba kai annabin Allah ne da gaskiya ba? Kala bala, sai ya ce eh, ni annabin Allah ne, annabin gaskiya. Qultu alasna alal haqqi wa aduwuna alal batili, shin ba muna kan gaskiya ba, waɗannan maƙiyan namu suna kan ƙarya? Kala, sai manzon Allah ya ce bala, wannan haka yake. Qultu, sai na ce, fali manu utaddani ya tafi dinina idan, dan menene za mu karɓi irin wannan ƙasƙanci a cikin al'amarin addinin mutu? Kala, sai ya ce, inni rasulullah walastu a asihi wa huwa nasiri. Ya ce kai, ni manzan Allah ne, ɗan aikan Allah ne, zance na ba zance ne wanda nake yi na ƙashin kaina ba. Wa ma yantiqu an hawa in huwa illa wahyun yuha. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Baka da zaɓi. Saboda haka wannan abin da nake yi na yarjejeniya da na haƙura da irin wannan wato sharuɗa waɗanda suke masu cutarwa, umarni ne na Allah. Wala a asihi, ba zan saba wa Allah ba. Wa huwa nasiri, Allah kuma shine wanda zai taimake ni. Qultu, sai na ce, awalaysa kunta tuhaddisuna anna sana'atul baita fa natufu bihi? Shin ya Rasulullahi, na ji na amince, amma ai ka ce mana wannan tafiyar za mu je ɗakin Allah ne, za mu shiga masallaci, za mu yi ɗawafi. Ƙala, sai manzon Allah ce, bala, na faɗa muku haka. Fa akhbartuka annahu anna na'atihi al'am, to amma na ce maka a wannan shekarar ne, ce maka ne insha Allah, kamar inda aka kore mu wata rana kuma za mu koma wannan gari mu je mu yi ɗawafi a wannan ɗaki mai alfarma. Amma da muka fito sai na ce maka a wannan shekarar abin zai faru? Ƙala ce, ƙultu la, sai ce manzon Allah baka faɗa mana ba. Ƙala, sai ce, fa innaka atihi Wa mutawwifun bihi. Ina baka tabbaci, wata rana dole sai ka je wannan ɗakin Ka'aba, za ka je, za kuma ka yi ɗawafi a can. Kala, ya ce, to sai na ƙyale manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya koma gurin Sayyidina Abubakar. Yana ganin kamar in ya wato nemi taimakon Sayyidina Abubakar zai karfafe shi su tunkari manzon Allah cewa wannan fa zancen bai kamata a karɓi wannan kaskancin ba. Kun san Sayyidina Umar irin mutane ne waɗanda suke wato masu dagewa, mutane waɗanda suke jarumai, mutum ne wanda yake yana faɗin abin da ke zuciyarsa, ba yana da ƙarfin zuciya, ba shi da wato ɗaukan ƙasƙanci. Fa'ataitu Ababakar, nace sai na je gurin Sayyidina Abubakar. Fa qultu ya Ababakar, nace ya Abubakar, alaysa hadha nabiyullahi haqqan? Shin wannan manzon namu, shin ba manzon Allah ne da gaske ba? Kala, sai ce bala, manzon Allah ne na gaskiya. Qultu alasna alal haqqi? Shin ba muna kan gaskiya ba? Kala bala, sai ce muna kan gaskiya. Wa aduwuna al batil? Shin abokanmu waɗannan abokan hamayyarmu ba suna kan ƙarya ba? Qultu, ya ce sai ya ce falima nu'ta daniyata fi dinina idan? To tunda haka ne, dan me za mu karɓi wannan kaskanci? Kala, sai ce ayyuhar rajulu, ya kai wannan mutum, innahu la rasulullah, wanda muke tafi tare da shi, jagoranmu wanda muka biyo, manzan Allah ne. Walaysa ya asi rabbahu, ba zai saba ma ubangijinsa ba. Wa huwa nasiruhu, ubangijinsa zai taimake shi. Fastamsik bi gharzihi, bawan Allah, i maza maza riƙe tushen musulunci, kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, makalkale masa, bi shi duk inda ya jaka. Fa wallahi innahu alal haqqi, na rantse da Allah, lalle na kan gaskiya. Qultu, sai ya ce alaysa kana yuhaddisuna anna sana'atil baita wa natufu bihi? Ba yana faɗa mana cewa wata rana za mu je wannan ɗaki mu yi ɗawafi ba? Kala, sai ce bala e. Fa akhbaraka annaka ta'tihi al'am? Amma ya faɗa maka cewa wannan shekarar ne za ka je? Qultu, sai ce la, bai faɗa mana haka ba. Kala, sai ce fa innaka atihi wa mutawwifun bihi. Tun da dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa haka za ta faru, sai mun je, sai ko mun yi wannan dawafi. Qala az-Zuhri, sai Imam az-Zuhri ya ce qala Umaru, sai Sayyidina Umar ya ce fa amiltu lidhalika a'malan, ya ce saboda wannan wato ja in ja da na yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ja in ja da na yi da Sayyidina Abubakar, sai na ji kamar ban kyauta ba, abin da na yi kamar wato ban yi daidai ba. Sai na ga ya kamata na yi ayyukan da zan wato kankare waɗannan kurakuran da na yi. Ke fa'amiltu lidhalika a amalan, na ne ta yin wasu ayyukan alheri daga baya, saboda kada wannan abin ya zamto min matsala a cikin imani na, ya zamto cewa wani abu ya shafe ni. Ya ce qala falamma faraga min qadiyatil kitab, yayin da aka kammala rubuta wannan yarjejeniya, akwai wasu sharuɗan yarjejeniyar wacce a nan Imam Bukhari bai ambace su ba, kamar cewa za su dakatar da yaƙi tsakaninsu tsawon shekara 10. Ya ce ƙala Rasulullahi sallama, sai manzon Allah sallama ya ce wa sahabbansa qumu fanharu thumma hliqu. To yanzu shikenan mun yarjejeniya, ba za mu shiga wannan ɗaki ba, ba za mu je garin Maka ba, duk da gashi mun zo kuma gashi mun ɗau mun rigaya mun taho da abin yankanmu. Kowa ya tashi, fanharu, ku yanka abin yankanku, thumma hliqu, sa'an nan ku aske a kawunanku, wanda shine abin da ke gwada a ƙarshe an yi kammala aikin umra kenan, tunda dama ba aikin haji ba kenan. To wannan ke gwada mana cewa hatta a umra, ga wanda yake da dama Zai iya yanka, ba wai haji kaɗai ba. Sannan ya zo a wasu ruwayoyi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin yankan da ya tafi da shi shi kaɗansa sallallahu alaihi wasallama kusan guda 70. Daga ciki har akwai wata raƙuma ta Abu Jahil, wanda sun same ta a ganimar yaƙin Badar, wacce Abu Jahil da zai taho ya mata adon zinare, alamar cewa ko ma raƙuma ce in ka ganta a cikin 'yan uwanta raƙuma za ka san cewa mahayinta wani ne na musamman. Don wulaƙanta su sai zamto cewa za a zo da ita, kuma ita ɗin kuma mai yanka ta za a yi. Wannan yana daga cikin abin da suka ga cewa idan aka bar manzon Allah haka ta faru, to fa an wulaƙanta su wulaƙantawa na ƙarshe. Qala fa wallahi ma qama minhum rajulun, ba wani ɗaya daga cikinsu da ya tashi. Manzon Allah duk da ce su tashi, amma ba wanda ya miƙe. Wato suna ganin mai yiwa ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya canja ra'ayinsa, domin wannan abun suna ganin a matsayinsu na mazaje na jarumai waɗanda su in an yaƙin ma in an kashe su mutuwar shahada suka yi, don menene za su ɗauki wannan ƙasƙanci da wulaƙanci? Hatta ƙala zalika thalatha marratin, manzon Allah sau uku yana faɗin haka, amma ba su ce ba za su yi ba, amma dai ba wanda ya tashi yayi tsammanin ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai canja ra'ayi. Falamma lam yaqum minhum ahadun, yayin da manzon Allah ya ga ba fa wanda ya tashi ya yanka abin yankansa ko ya yi aski, dakhala ala Ummi Salamata, sai manzon Allah ya koma ta inda aka yi masa tanti da iyalansa, ya je gurin Ummu Salama cikin matan manzon Allah. Ummu Salama kun san cewa dattijuwa ce. Fa zakara laha ma laqiya minan nasi, ya faɗa mata abin da mutane suka masa, gashi ya ce su yi, amma saboda ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi da ganin cewa yin hakan wulaƙanta manzon Allah ne, wulaƙanta musulmai ne, ba wani daga cikinsu da ya yi haka. Faƙalat Ummu Salama, sai Ummu Salama ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya nabiyallahi, a tuhibbu dhalika? Ya manzon Allah, shin kana so su yi haka? Ga dabara, bari in faɗa maka. Ukhruj thumma la tukallim ahadan minhum kalimatan hatta tanhara budnaka wa tad'u haliqaka fayahliqaka. Abin da zaka shine kada ka fita, kar ka ce wa kowa komai, amma kana fita ka yi ƙoƙarin fara yanka abin yankanka. In ka kammala yankawa, ka kira mai aske maka kai ya aske maka kanka. Fa kharaja falam yukallim ahadan. Kaga duk da cewa mata ana ganin su suna da launi, amma kuma akwai dabaru irin nasu nami na mata. Kuma san yanzu ko cefane muka je ko wani abu na sayayyar gida, sai ya ga idan ka ba su, sai ka ga wasu dabaru irin nasu sun iya sama maka ragi kuma sun kawo maka abu mai kyau. Yayin da kai baka son al'ala, baka son ɓata lokaci, sai ka je a manna maka da tsada. Banda haka, ko wani abu ma na gida in kana sa su a cikin shawara, za ka ga za su baka shawara. Da aka ce ba suna da ƙarancin hankali, ba ana nufin ba su da tunani ko ba za su iya ba da wata gudunmawa ba. A abin da ake nufi shine ba su da mai dogon hangen nesa, musamman kan abubuwa yanzu nan za su ɗauki mataki wanda zai iya zamto musu matsala nan gaba. Ba mace ba ne ba, yanzu idan rigima ta haɗa ku za ta ce sake ni, kana sakinta kuma in ta ga la ta shiga uku ba, sai kuma ta fara mai kuka, saboda ba ta tunanin consequence abin da zai biyo baya. Ukhruj thumma la tukallim ahadan minhum kalimatan hatta tanhara budnaka wa tad'u haliqaka fayahliqaka. Fa kharaja falam yukallim ahadan minhum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita bai ce wa kowa komai ba, hatta fa'ala dhalika, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata wannan abin. Nahara budnahu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanka abin yankansa, wada a haliqahu fa halaqahu, ya kira mai masa aski ya yi masa aski. Falamma ra'aw dhalika qamu, yayin da suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi haka, duk sai suka miƙe, sai suka tashi.
Fanaharu, kowa yanka abin yankansa. Sun san cewa tunda dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, ba maganar mai ja da baya. Sun san cewa ba wani hukunci in ba wannan ba. To babu abin da ya rage kowa a yanzu sai ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya, tsammanin su ko manzon Allah ya canja ra'ayi. Wannan saboda ƙauna ce ga manzon Allah. Ko kai wani lokaci ga wanda kake ƙauna, za ka ga idan aka masa wani abu sai ga kamar ka harbi wanda yayi wannan abun, sai ga kuma shi yana ƙoƙarin baka haƙuri. Kai wannan abin da kake yi ba ƙoƙarin kana yi ne dan ka wato ci karo da shi ko ka saba masa ba. A'a, galibi wato bayyana ƙauna ce da soyayya take fitar da irin waɗannan abubuwa. Waja'ala ba'dhum yahliqu ba'dha, sashin su kuma ya fara aske gashin sashi, wato wannan ya miƙa ma wannan ya aske masa kansa, shi ma ya miƙa ma ɗan uwansa ya aske masa gashin kansa. Hatta kada ba'dhum yaqtulu ba'dan ghamman, suna dai askin amma duk a cikin ɓacin rai da wato rashin jin daɗi, ya kai kamar ma wani in ya rasa mai zai yi kamar ya noshi ɗan uwansa musulmin ma kawai ko dan ya mai ya huce, ma'ana har wani ya kai kamar ya kashe ɗan uwansa saboda bakin ciki. Thumma ja'ahu niswatun mu'minatun fa anzala Allahu ta'ala, sai kuma mata mu'minai suka zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan gurin, duk da cewa ya zo a tsakiyar zance, ba ana nufin cewa a daidai wannan lokacin da suka zo ba. Su wannan zancen su na daban ne. Sun zo ne bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi yarjejeniya da su har ya koma zuwa garin Madina. Saboda haka sai wasu suka zo, su ma sun yi hijira. To sai Allah ce, ya yi wallazina amanu idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhunna, ko cewa ya ku waɗanda sun ka ba da gaskiya, idan mata muminai suka zo muku suna masu yin hijira, to ku wato tambaye su, ku gwada su, kuma daga can dai Allah maɗauki sarki aiki cewa kada ku mai da su zuwa kafirai, saboda su mata sai zamto cewa an toge su daga wannan hukuncin. Cikin zancen hatta balaga bi isamil kawafir, ko har aka zo gabar da a cikin Suratul Mumtahana Allah ya ambacewa to fa daga yau kada wanda daga cikin kuma ya ƙara riƙe wata kafira a matsayin matarsa. Da can a farkon ba a haramtawa mutum musulmi ya aure wacce ba ta yi imani ba kuma ba ahalin kitabu ne ita ba. Fatallaka Umaru yawma idhin imra'ataini. A wani rana ne, a daidai wani lokaci ne, Sayyidina Umar ya saki wasu matansa guda biyu. Kana talahu fi shirki, sun kasance matansa a zamanin mai jahiliya. Shi ya taho zuwa ga manzon Allah, amma kuma su ba su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi ba. Saboda haka suna can a garin Maka a matsayin mai ma mushrikai. Saboda haka sai ya zamto cewa ya sake su. Fatazawwaja ihdahuma Muawiyah ibn Abi Sufyan. Sai Muawiya, a lokacin bai musulunta ba, ya aure ɗaya daga cikin su. Wal ukhra Safwan ibn Umayya, ɗayar kuma Safwan ibn Umayya ya aure ta. Thumma raja annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya dawo zuwa garin Madina bayan kammala wannan yarjejeniya. Faja'ahu Abu Basir. Wannan yarjejeniya in ka ganta za ka ga kamar akwai kaskanci da wulakanci da takurawa musulmai. Amma abin da Imam Zuhuri ya faɗa a wasu ruwayoyi ingantattu cewa wato a daidai lokacin kuma wato irin yadda aka samu waɗanda suka shiga musulunci a daidai wannan lokacin, musamman ma za mu ji zuwa gaba gabar ta dame su, ta damu sahabbai, na cewa duk wanda ya zo cikin musulmai ya yi hijira ya zo gurin manzon Allah, kada manzon Allah ya riƙe shi, dole ya mai da shi. Bari sai mun je wannan gabar sai muku wannan ƙarin bayanin da in so na yi ko cewa ثم رجع النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة فجاءه أبو بصير. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ya koma zuwa garin Madina, sai ga wani mutumi mai suna Abu Basir, sunansa Utaiba Ibnu Jariya, Utaiba Ibnu Jariya Abu Basir, sai ya zo manzon Allah. Shi wannan mutumin rajulun min Quraish wa huwa muslimun. Shi gashi ya kaurato ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa garin Madina. Shi mutum shi ma ba Quraishi ne. Fa arsalu ila talabihi rajulaini, sai suka aiko wasu mutane daga garin Makka cewa to fa mun ji labari wani mai suna Abu Basir Utaiba Ibnu Jariya ya kaurato zuwa gare ka, dole ka cika mana alkawarin da kai mana, yarjejeniyar da muka yi, in ba haka ba ta rushe. Faƙalu al'ahadu alladhi ja'alta lana, ina alkawarin da muka yi da kai, ina yarjejeniyar da muka da kai? Fadafa'ahu ila rajulaini, sai manzon Allah sallallahu alaihi dan ya cika alkawari ya miƙa wannan mutumin Abu Basir zuwa ga mutane guda biyu da aka turo. Waɗanda aka turo su ne Khunais Ibnu Jabir da kuma wani ‘yantaccen bawansa, su biyu suka taho. Fa arsalu ila talabihi rajulaini fa qalu al-ahadu alladhi ja'alta lana, fa dafa'ahu ila rajulaini fa kharaja bihi. Suka tafi da wannan Abu Basir hatta balagha Dhul Hulaifa, har suka taho bayan garin Madina, suka kama hanyar Maka, suka zo daidai Dhul Hulaifa. Fa nazalu, sai suka ɗanya da zango a gurin. Ya akuluna min tamrin lahum, suna ɗan cin dabinan su wanda suka riƙa a matsayin guzuri. Faƙala Abu Basir, Abu Basir sai ya ce wa ɗaya daga cikinsu, li ahadin rajulai ne, domin shi Abu Basir ya zo a ruwayin Ibn Ishaq cewa sun na tafiya da shi amma a cikin sasari, amma sasarin da baya hana shi ya iya tafiya, tun da dai in suka ɗaure shi sai dai su ɗauke shi ko kuma ya zamto su yi tafiya cikin seɓi. Saboda haka yana iya miƙa hannunsa, yana iya miƙa ƙafarsa, amma kuma ba zai iya guduwa ba. Abu Basir da suka sauka a daidai Zulhulaifa, sai ya ce ma ɗaya daga cikin waɗanda aka miƙa wasu don su mai da shi garin Makka, ya ce masa: "Inni la ara saifuka hadha ya fulan jayyidan." Sai ce wa ɗaya daga cikinsu da ya wata dabara, ya ce: "Bawan Allah, na ga wannan takwabin naka wato yana da matuƙar kyau, ina gani a ina ka same shi? Na ga takwabi ne sosai ingantacce." Wato fastallahu al-akharu, sai ɗayan kuwa da aka ziga shi sai ma cire shi daga gidansa, shine fastallahu al-akhar, sai ya cire shi haka, ya ce: "A haɓa, ai wannan takwabin." Ya ɗauka cewa ko zai saka Abu Basir nan gaba ya ji tsoro, ya san cewa yana cikin hatsari, in ya nemi zai yi fito na fito da shi. Laqad jarrabtu bihi thumma jarrabtu, ai na gwada shi akan mutane da yawa, na gwada shi akan jama'a da yawa. Faƙala Abu Basir, sai Abu Basir ya ce: "Arini anzur ilaihi." An miƙa mun gan shi, ban san wannan wani irin takobi ba ne ba, na gan shi kamar takobi ne na daban. Tsammanin sa tun da yana cikin sasari ai ba zai iya komai ba. Fa amkanahu minhu, sai ya bashi shi, ya miƙa masa shi kuwa. Fa darabahu hatta barada, sai ya buge shi, ya sara masa wannan takobin da hannun nasa guda biyu, shi wanda yake jagoran, ba wai wancan yantaccen bawan ba, a Akhras Ibnu Jabir din kenan. Sai Abu Basir ya buga masa, yana buga masa hatta bara da har ya yi sanyi, ma'ana ya me ya mutu. Idan mutum ya mutu ai sai ya shuye, zamto ya ba wani motsi, ko ba haka ba? Ya yi shiru har ya sanyi. Wa farra al-akharu, ɗayan kuma sai ya fita a guje. Maimakon ya gudu zuwa Maka ma, sai ya koma zuwa garin Madina, tunda Zulhulaifa ta fi kusa da garin Madina sama da Makka. Fada khairal masjida, ya shiga masallaci a guje, ya yi je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya adu, yana kaiwa karar gurin manzon Allah cewa gashi an kewa ga abin da Abu Basir ya masa. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina ra'ahu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya hango shi gabanin ya iso, Sai ya ce wa sahabbai, laqad ra'a hadha dhu'ran. Wannan da ganin sai da ke zuwa ya ga abin da ya firgita shi ne. Falamman taha ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, yayin da ya isa zuwa gurin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, kala, sai ce, qutila wallahi sahibi, wallahi an kashafa abokin tafiya na, wa inni la maqtulun, ni ma fa ina ganin kawai na mutu, ni ma kawai gawa ce take tafiya. Faja'a Abu Basir, san can sai ga Abu Basir ya iso, tunda kaga ya samu makami a hannunsa, to zai iya wato a yanka ko kwanci ko sare wannan sasarin da ke aka sa masa. Faƙala, sai ce, ya nabi Allah, ya manzan Allah, qad wallahi awfallahu dhimmataka, Allah Maɗaukakin sarki ya sani ka riga ya ka cika alkawarin da ka musu, na gudu ka miƙa musu ne. Qad radattani ilaihim thumma anjani Allahu minhum, gashi ka mai da ni zuwa gare su kuma Allah ya cece ni. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce, wailu ummihi mis'aru harbin law kana lahu ahadun. Yace kaiton wannan mutumin, kaiton mahaifiyarsa, be mis'aru harbin, zai kunna yaƙi, law kana lahu ahadun, ko da a ce akwai wani tare da shi, wannan da akwai wani tare da shi na tsammanin da ya ta da yaƙi. Falamma sami'a Arafa annahu sayarudduhu ilaihim, da ya ji irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi ya ce, comments na manzon Allah, bayan gashi ya gudo shi ma ya dawo gurin manzon Allah, ga abin da wannan ya faɗa. Manzon Allah baya so ya karya alƙawari. In aka yi alƙawari da manzon Allah baya, wa in ahadu min al-mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'amanahu. Musulmai in ya ce ina tare da kai, to ba ina tare da kai, in na baka kariya na baka kariya, in na alƙawari da kai ba na canjawa. Shi yasa ma yana daga cikin alamun munafurci mutum ya ringa zamto yana karya alƙawari. Sai ya sani ci, sai ya gane cewa tunda manzon Allah ya faɗi wannan zance, to manzon Allah mai da shi zai yi. Fa kharaja, saboda haka tun ma manzon Allah bai ce masa a koma a mai da shi ba, dan kada a haɗa shi da wani musulmai su mai da shi, kawai sai ya fita bar gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta ata sayfal bahari, har ya je can wani can bakin kogi, ba wai bakin kogin garin Madina ba, ya tafi hanyar zuwa garin Makka, amma sai ya je wani sansani a can a bakin kogi, ya dan makale ya buya, ya zamto shi ma wata wani kafa wani garinsa na shi ɗaya, shi bai koma can ba, kuma dai ba manzon Allah sallallahu alaihi bai aje shi ba, dan kar manzon Allah sallallahu alaihi ya saba alƙawari. To da ya zamto aka samu labarin ga abin da ya yi, ga kuma gurin da ya ɗan sansanin da ya kafa, ina Abu Jandal wancan wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mai da shi zuwa ga Qurayshawa, duk da cewa gashi ya zo ana rubuta yarjejeniya ko ya ce wayan falitu minhum Abu Jandal ibn Suhail. Shi ma Abu Jandal ibn Suhail sai ya ƙwace daga inda aka tsare shi, tunda ba gidan yari suke da shi ba, galibi a gida ne za a ce ba za ka fita ba ko a sa maka sasari, za a samu ma wani yana tausaya maka, amma dai kawai ba zai iya cewa ba tare da kai ba ne ba. Saboda haka shi ma sai ya suɗaɗe, falahiqa bi Abi Basirin, sai ya koma gurin Abu Basirin. Faja'ala la yakhruju min Quraish rajulun qad aslama illa lahiqa bi Abi Basirin. Ke zamto cewa dama duk wanda ya musulunta ma, tunda dai akwai wannan yarjejeniya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai zamto cewa kowa yana komawa zuwa garin Abu Basirin, bai koma gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, balle a ce manzon Allah ya mai da shi. Aka ce har suka kafa wani sansani, suka yi gari guda sama da mutum 70. Hatta ijtama'at minhum isabatun, har aka suka yi taron jama'a. Fa wallahi ma yasma'una bi'irin kharajat li Quraish ila Sham illa ataradu laha faqataluhum.
Zamto cewa suka ce to za ku ga tsiya kuwa. Wadama nan ne kuma hanyar Ƙureshawa zuwa tafiya ƙasar Sham. Labarin tafiye-tafiyensu da Allah ya ba da cikin Alƙur'ani cewa la ilafi Quraish ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf. Sai zamto cewa idan suka samu labarin ga wata tawagar fatake sun ɗauko kaya zuwa Sham, sai su tare su, sai su ƙwace, sai su wato kashe na kashewa. Sai zamto cewa waɗannan sun zamto musu matsala. Garin Maka kuma dama gari ne wanda baya karɓar shuka, babu a kayan abinci a gurin. Saboda haka galibi sukan kai wasu sinadari ne zuwa garin yankin ƙasar Sham, can kuma sai su siyo abinci su dawo da shi garin Maka. To ba a barin su ma su tafi, balle kuma su me su dawo, saboda ga rundunar Abu Basir da su Abu Jandal. Falahiqa فجعل لا يخرج من قريش رجل قد أسلم إلا لحق بأبي بصير حتى اجتمعت منهم عصابة، فوالله ما يسمعون بعير خرجت لقريش إلى الشام إلا اعترضوا لها فقتلوهم وأخذوا أموالهم. Su kuma ƙwace dukiyoyi, sun zamto kamar wasu 'yan fashi kenan. Fa arsalat Quraish ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai aka tada wata tawaga ta musamman ta Qurayshawa zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa tunashiduhu billahi, suna haɗa shi da Allah, suna haɗa shi da dangantakar da ke tsakaninsu, dangantakar da ke tsakaninsu. Lamma ursil faman atahu fa huwa aminu. Su wannan sabon gari ya zama musu mai matsala. Sun yadda a janye wannan sharaɗin cewa duk wanda ya dawo gurin manzon Allah shikenan an amince, yana cikin aminci ke zamansa, an fasa. A dan abin ya zamto musu matsala. Shine Imam Zuhuri yake cewa a ɗan wannan lokaci, a cikin wata 6 bayan cin nasarar da su Abu Basir da Abu Jandal ibn Suhail ibn Amr suka yi, an samu ɗimbin waɗanda suka musulunta. Domin yarjejeniyar ta iya zamtowa an ta zauna tsawon wata 6 zuwa shekara 1 zuwa shekara 2. Daga baya su da kansu suka warware ta. Imam Zuhuri yake cewa waɗanda suka shiga musulunci a wannan lokacin adadinsu ya fi adadin waɗanda suka shiga musulunci tun farkon da'awar manzon Allah sallallahu alaihi shekara 13 a garin Makka zuwa wajen shekaru 5 a garin Madina. To ɗan wani lokacin kawai waɗanda suka yi ta ƙaura zuwa garin Madina suna shiga musulunci, suna dawowa garin Madina gurin manzon Allah, adadinsu ya ninka duk waɗanda ma suka musulunci tun farko. Wanda ke gwada cewa ashe musulunci yana iya yaɗuwa a cikin zaman lafiya sama da yadda zai iya yaɗuwa a cikin rigima. Idan ya zamto cewa musulunci yana yaɗuwa ta hanyar da'awa, me kuma sai an yaƙi? Ai dama yaƙi ana yi ne cewa ka ce a kai ba za ka musulunta ba, kuma ba za ka bar wani ya musulunta ba, to kuma wa zai ƙyale ka? An gane? Faman atahu minhum, faman atahu fa huwa amin. Fa arsala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika wasu Abu Basir, cewa Abu Basir ya karɓi takardar manzon Allah, yana karantawa, yana karanta wannan saƙon cewa ya dawo zuwa ga manzon Allah. Shikenan wannan gari ya watse. Aka ce a yanayin ya karɓi wannan wasiƙa a cikin wannan yanayin kuma sai mutuwa ta zo masa. Sai zamto cewa shi yan uwan suka binne shi a gurin kabarin Abu Basir, amma sauran kuma suka koma zuwa garin Madina zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa anzalallahu ta'ala, kun ji dalilin da yasa Allah ya saukar da wannan zance ta cewa wa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum. Allah shine wanda ya kame hannayenku daga gare su. Aydiyahum ankum, ya kama hannayensu daga gare ku, wa aydiyakum anhum, ya kuma kame hannayenku daga gare su, bi batni Makkata, a wani ɓangare na garin Makka, min ba'di an azfarakum alaihim, bayan Allah madaukakin sarki Ya ba ku nasara a kansu. Wannan kuma wato yana komawa zuwa ga wani abin da ya faru a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake bayan an yi sulhul Hudaybiya ko gabanin a yi sulhul Hudaybiya, ashe wasu runduna su na ta samari su 40 sun ɓuya gabanin fa a yi sulhu. Wannan na zuwa, wancan ma na zuwa, wancan ma na zuwa, ko da Budail bin Warqa ya zo, amma Abu Mas'ud al-Saqafi ya zo, wa Mikraz ibn Hafsin ya zo. Kawai su kuma ashe sun yi ƙoƙarin afkowa musulmai ana wannan shirin tattaunawa din, tsammanin su cewa za su afkawa musulmai ba tare da musulmai sun faɗaka ba, saboda suna gani sun fi sanin taren ɗin yanayin gurin. Amma kwatsam ashe musulmai suna faɗake, sai suka kama su gaba ɗaya, duk rundunar gaba ɗaya aka kama su carab a hannu ba tare da an kashe kowa ba. Kuma ƙarshe sai manzon Allah ce a sake su su koma bayan an yi yarjejeniya. Shine Allah ke ba da labarin cewa huwa wa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum, Allah bai ba su dama sun ci nasara akan ku ba, wa aydiyakum anhum, kuma ya kame hannayenku bai ba ku dama kun kashe su ba, bi batni makkata min ba'di an azfarakum alaihim ba alai, bayan Allah ya ba ku nasara a kansu. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira, Allah ya kasance masani, mai sani, mai gani kan duk abin da ake aikatawa. Zuwa ci gaban ayar, wa humul ladina a kai kuwa ayan da ke gaba ba ita ba ne ba. Humul ladina kafaru wa saddukum anil masjidil haram wal hadiya ma'kufan an yablugha mahilla walaula rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minatin lam ta'lamuhum an tata'uhum fatusibakum ma'aratun bighairi ilm. Zuwa ƙarshen ayar. Malam Adamu yana ta ce mana lokaci mai yayi, amma dai a nan gurin sai aka ce hatta balaga alhamiyata hamiyatal jahiliyata, ma'ana abin da suka zo wa manzon Allah sallama da shi na cewa dan wannan abin ya sa su ya sa da ya yi haƙuri ya hana su Abu Basir, har akwai mai wato hamiya ta jahiliya. Shine maganar zance cewa muna haɗa ka da dangantaka da ke tsakanin mutum a jahiliya, kai namu ne, ai mu ma naka ne ko. Wa kanat hamiyatuhum annahum lam yuqirru annahu nabiyallahi, ko wannan abin da ya kama su na jahiliya, wato na cewa ba su yadda cewa shi manzon Allah ba ne ba. Wa lam yuqirru bismillahir rahmanir rahim, ba su yadda da a rubuta bismillahir rahmanir rahim ba. Wa halu bainahu wa bainal bait, ko suka kuma da kange manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga zuwa ɗakin Ka'aba. Shine me abin da Allah ke kuramta musu cewa wato hamiyya ta jahiliya ko duk abin da suka ta faɗa sun yi ta abubuwa ne na ƙungiyanci, na ƙabilanci, na san kai, na wato hauka irin ta me ta jahiliya. Ciki har abin akwai abin da na ambata da kuma abin da muka ji a ƙarshen wannan hadisi. Da yardar Allah mun zo ƙarshen wannan hadisi. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.